Yanzu idan ka ɗauki irin su Lamido, ka ɗauki irin su El Rufa'i, wala maƙiyan mu ne na dindindin, ba za su taɓa san jagora ba. Kana jin magana da Atiku Abubakar yayi, tsohon shugaban ƙasa, ya ce ko me za a yi ba wanda ya ce zo karɓi takara a jam'iyyar ADC, kuma za a yi primary election. Daga jin kawai an ce za a ba Peter Obi da mai girma jagora takara a jam'iyyar ADC, bai fito wannan magana. Kana ganin sai Lamido shi ma ya fito magana, El Rufa'i ya fito, kowa kowa ya zara makaminsa. Ga irin su Aminu Waziri Tambuwal suna nan a gefe, su ma jira suke a ce kiris za mu shiga jam'iyyar ADC, jagora zai shiga ADC, su fito da makamansu na yaƙi, su ce za su yaƙe mu. Ita ko jam'iyyar APC, in ka ɗauki Bola Ahmed Tinubu, soyayya ce tsakaninsa da jagora, soyayya ce tsakaninsa da mai girma gwamnan jihar Kano. To a wannan lokacin wanda bai fahimta ba ne zai tsaya kwakwalwarsa ta rufe. Yadda jagora ya ce kowa ya lamunce masa yabi gwamnati, to mai girma jagora Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso, muna godiya, mun tabbata ka cika dattijo. Kuma wallahi yadda ka ce za a ɗauki akushi a kai gidan Ganduje, ba za mu yadda mu kai wannan akushin na siyasa gidan Ganduje ba. Sai da mun tabbata idan dai har muka kai wannan akushin gidan Ganduje, mun ci amana ka, mun ci amana al'umma. Don haka wannan akushin, mu dai 'ya'yanka 'yan Kwankwasiya, jini da tsoka, wanda muke tare da mai imani, mai mutunci, mai girma gwamnan jihar Kano, wanda ya san mutuntaka, wanda har yau ba a taɓa jin kansa ya fito ya faɗi wasu magana mara daɗi akan ɗan Kwankwasiya ko akan jagoran mu ba. Shi yasa muke gaya duk wani wanda zai zo ya yi wasu maganganu akan mai girma jagora Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso, wallahi sai mun sa wani kafa ɗaya da shi na siyasa. Kowane ne ba za mu ɗaga masa kafa ba. Saboda amana da jagora ya ba mu, mun shiga jam'iyyar APC, wayannan mutanen fa wallahi ba za mu ɗaga musu kafa ba. Akwai masu mutunci a cikin
za ku dilmiye, sannan kuma ku bi tsarin nasu, saboda su ma ai suna da nasu tsarin.
Da kansa Ganduje ya faɗa, ya ce tsarin Kwankwasiya fa jini yake bi fa. Tunda muka shiga tsarin nan, za mu riƙe wa jagora amana. Yanzu kana gani irin maganganun da irin su Murtala Alhassan Zainawa suka yi, ai ba da tijantaka a cikin maganganunsa. Ka zo ka faɗi magana kana in baka sulhunta ba tsakanin mai girma gwamna da mai girma jagora Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso, ai bai kamata ka faɗi wayannan maganganun irin na awon igiya ba. Saboda lokacin Ganduje menene ba a yi da kai ba? Har offshore ana zargin, amma a lokacin gwamnatin Ganduje ka samu dama, amma daga ƙarshe ba irin cin mutuncin da baka Abdullahi Umar Ganduje ba. Yanzu shine kake so in an samu farraƙu tsakanin mai girma gwamna, so kake a ƙare ma offshore ko wani mukami kake so a baka? To da ƙarfin ikon Allah, kowane ne zai zo ya taɓa jagora, mai girma gwamna na tabbata wallahi ba zai taɓa bashi dama ba. Dan mai girma gwamna ma ya ce duk wanda ya zo, kowane ne, ko da mun shiga jam'iyyar APC, ya zo ya taɓa mai girma jagora, ya ce wallahi sai ya ajiye masa mukaminsa, dan shi ba butuli ba ne, ba maciyin amana ba ne ba. Yanzu ka duba irin maganganun nan da wannan Muhuyi Magaji yake yi. Me amfanin irin wannan maganganun da kake? An yi gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau da kai, an yi gwamnatin da ta Abdullahi Umar Ganduje da kai, amma ba wanda baka ci amanarsa a siyasa ba, ba wanda baka ci duniyarsa ba. To wannan gwamnatin ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, mun gaya ma wa makaru wa makarin la wallahi ayyul makin. Duk wanda yake so ya ja da wannan gwamnatin ko ya haɗa girgima tsakanin mai girma jagora da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ina gaya maka wallahi ba zai yi nasara a kai ba.
Amma Zahraddeen, kana cewa a wannan tsarin da shi za ku tafi jam'iyyar APC, tun kafin fa ku shiga jam'iyyar APC an fara gano wasu shugabannin ƙananan hukumomi sun ajiye hula.
Wannan duk wanda ya ga ya ajiye jar hula, to wani abu ne a ransa, amma jar hula tana nan. Mai girma gwamna ya ce za a ci gaba da sa ta, ba za a taɓa cire jar hula ba. Don haka ko APC muka shiga ba, akwai mutane ba masu mutunci ba APC nan. Yanzu idan ka ɗauki irin su Nasiru Yaoji, ba mutumin kirki bane? Ka taɓa jin ya taɓa jagora? In ka ɗauki irin su Murtala Sule Garo, a kaga mutanen kirki ne. Ka taɓa jin ya taɓa jagora? Bai taɓa taɓa mai girma jagora Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso. Ballantana shi kuma mai karanci, mai imani, mai mutunci, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, shi dama ba magana yake ba, ba ruwansa da wata adawarka, ba ruwansa da jam'iyya. Yanzu idan ka ɗauki irin su Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, kaga mutumin kirki ne. Dama shi tun kan a zo wannan gabar ya haɗa 'yan jam'iyyu daban-daban, an haɗa an ci abinci a kwano ɗaya, ya kawo sulhu, ya kawo sasanci tsakanin 'yan jam'iyya daban-daban da 'yan Kwankwasiya. Kaga ai da mun ɗau zafi akan harkar siyasa, amma da Allah ya kawo Kumar Ibrahim Abdullahi Waiya, sai ya haɗa 'yan jam'iyyu daban-daban, ba kowace jam'iyya, babu jam'iyyar da babu a jihar Kano, sai da aka haɗu aka raba kowa cokali, aka zuba abinci, muka ci abinci a kwano ɗaya, aka kawo sasanci. Sannan aka zo harkar tsofaffin kansiloli, kana gani yadda aka taimake su. Sakamakon in siyasa ake yi ba za a yi wannan aikin ba, amma da yake mai girma gwamna ya yadda ya dafa Alkur'ani, kana ganin abubuwan da yake ba maganar siyasa a ciki. Shi yasa muke son al'ummar jihar Kano su sani mai girma gwamna ba butulci zai ba, ba irin gwamnatin butulawa ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje za a yi da cin amana na jagora ba. Gwamnati ce yanzu wadda muka tafi, za mu tafi jam'iyyar APC saboda neman mafita da mafitar jihar Kano da mafitar al'ummar jihar Kano da mafitar mu mu kanmu. Mu wallahi ba ka bi na bashi rantsuwa ko shi ma mai girma jagora Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso, a je a zurfin tunani, Babu inda muke da makoma mai kyau a siyasa irin jam'iyyar APC, saboda ni idan ka ɗauki ita jam'iyyar ADC wadda muke so mu shiga, ko ka ɗauki jam'iyyar PDP, duk ba wacce babu rigingimu a cikin ita. ADC ɗin nan, gungun makiyanmu wanda ba sa ƙaunar mu a siyasa, wanda suka kore mu daga jam'iyyar PDP, su ne fa suka to da wanda suka yi mana inconclusive a baya, duk fa su ne yanzu a cikin jam'iyyar fa ADC ɗin nan fa.
Siyasa an ce ba masoyi na dindindin, ballantana kuma na dindindin na
Yanzu idan ka ɗauki irin su Lamido, ka ɗauki irin su El Rufa'i, wala makiyan mu ne na dindindin, ba za su taɓa san jagora ba. Kana jin magana da Atiku Abubakar yayi, tsohon shugaban ƙasa, ya ce ko me za a yi ba wanda ya ce zai karɓi takara a jam'iyyar ADC, kuma za a yi primary election. Daga jin kawai an ce za a ba Peter Obi da mai girma jagora takara a jam'iyyar ADC, bai fito wannan magana. Kana ganin sai Lamido shi ma ya fito magana, El Rufa'i ya fito, kowa kowa ya zara makaminsa. Ga irin su Aminu Waziri Tambuwal suna nan a gefe, su ma jira suke a ce kiris za mu shiga jam'iyyar ADC, jagora zai shiga ADC, su fito da makamansu na yaƙi, su ce za su yaƙe mu. Ita ko jam'iyyar APC, in ka ɗauki Bola Ahmed Tinubu, soyayya ce tsakaninsa da jagora, soyayya ce tsakaninsa da mai girma gwamnan jihar Kano. Shi yasa muke ga al'ummar jihar Kano, shi Abdulrahman Abdullahi Kirare, dakta, mutumin kirki ne. In ka ɗauka yadda yake taimakon mutane, babu kyamar kowa, yan mashal in ka gansu a gurinsu, ka ga almajirai a gurinsu, yana taimakon su. Shi yasa muke so mai girma gwamna Alhaji Abdulrahman a ci gaba da riƙe shi, saboda mutumin kirki ne kuma yana rage maka nauyi a harkar siyasa. Inda da irin su ma a cikin gwamnati na ce duk kwamishinonin na irin Abdulrahman ne, wallahi duk koke-koken nan da ake na cewa ba a taimaki yan jam'iyya ba, wallahi da tuni ba a wannan kukan.
Ina sakonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ba abin da nake so, Allah ya sani, irin in ga muna tafiya tsakanin jagora da mai girma gwamna. Haka head of service na jihar Kano, ba abin da yake so a duniya ya ga an haɗa kai tsakanin jagora da mai girma gwamna da 'yan Kwankwasiya, mun tafi guri ɗaya an yi siyasa a ciki. Haka mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano, Dr. Alhaji Umar Faruk, ba abin da yake so irin ya ga an tafi ga jagora ga 'yan Kwankwasiya, kafar ka kafar Madugu, an tafi gaba ɗaya an dunkule a guri ɗaya. Fatan da muke yi, yadda ake addu'o'i al'ummar jihar Kano, a ci gaba da hasbunallahu wa ni'mal wakilu da ilafi quraishi, a ci gaba da yasin yanke yanke da Alhaji Abdullahi Musa, shugaban ma'aikata na jihar Kano, ya ce a ci gaba da yi, ana ta yanke yanke, ana zubar da jini, saboda Allah ya ƙara haɗa kan mai girma jagora da mai girma gwamnan jihar Kano. Ba abin da nake fata irin ga wannan lokacin, kuma in Allah yadda muka wuce wannan siraɗin, wasu maciya amana butulawa a siyasa mun gama da shafin su.